Ya zama ba a iya invention, ba a iya kirkiro abubuwa, jama'a. Ko kun fahimta, jama'a? Don haka sai kowa in ya zo sai ku ga yadda ake haka ake, ba abin da zai iya kawowa, ba zai iya kawo komai ba. Amma alhamdulillah, wal fadlu li ahlil fadl. Yanzu ni product ɗin da'awar Abubakar Gumi ne. Ni da ka ganni, ƙyanƙyasar da'awar Abubakar Gumi ce ta ilimi da wayewar kai, ba fariya ba. Ni kaɗai na zauna na tsara makarantar nan. Duk abin da ka gani ni kaɗai nake zana. Me yasa? Saboda Abubakar Gumi ya ilmantar da mu. Saboda haka ilimi da wayewa da fasaha, idan na zauna yanzu zan gane ya dace a yi kaza. Ni kaɗai ina gaya ma, duk duniya ka kai wa kowa kaset ɗin nan, profesa ne shi kowaye, ka ce ko na taɓa neman shawarar shi akan yi wani abu, babu. Ni kaɗai ne nake zama. Ba wai ina ce ina son ka gane muhimmancin a yi ilimi a waye, muhimmancin a yi ilimi a waye. Ni sanda zan tafi Yola ƙaro karatu, ku je ku ji kaset ɗina na Sarimul Battar, sai da na faɗa, na ce Abubakar Gumi ya ce mana mu je mu karatu, don haka za mu je mu karatu. Mun yi karatun addini, yanzu za mu je mu na boko. Kuma saboda wayewar kai da Gumi ya ɗora mu a kai, yanzu za mu je mu karanta injiniyarin na kwamfuta da sadarwa na zamani. Na faɗa na ce wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu samu kuɗi. Wannan zai buɗe mana ƙofa, kanmu zai waye, za mu tafi da duniyar zamaninmu. Wannan zai buɗe mana ƙofa, za mu iya tunanin yadda za mu gina da'awarmu. Ka ganni da ka ganni Albani ɗin nan ni, to cikakken injiniya ne, first class material ƙarƙashin Microsoft. Don haka ko daga America aka turo kurayen injiniyoyi na kwamfuta, to sai an sa su sun bugo mana wayan sun sauka Lagos ko Abuja ko makamantan haka. Za a zauna, to gashi sun zo aiki, to menene zan ce, yaya zan ce? Shi yasa an ka je gaban gidana za ga kamfanin ne nake gina daga can gaba. Na taso daga Abuja na dawo nan. Duk wannan ko da'awar da Abubakar Gumi ya ta mana ne ta Ƙur'ani da hadisi, sai kanmu ya waye, muka zama mu ne 'yan boko, mu ne 'yan arabiya, muna da digiri, muna da digirgir, muna dingirewa, cikinmu akwai professors, mun iya kasuwanci. Duk inda ka jefa mu a duniya, mu ba gidadawa ba ne. Duk wannan da'awar karatu, ku kiyaye karatu, ba hayaniya ba, ba zanga-zanga ba, ba buga ƙirji ba, ba rawar banjo ba. Ku kiyaye karatu, da haka ake wayewa. So duk wanda bai karantar da ku ba ya cuce ku. Duk wanda ya zo zai kawo muku rudani, ku ce buɗe Izziya, karanta mana Izziya, karanta mana Risala. Ba karatu, yi gaba. Ba ma son rudani, muna son mu rayu ne. Duk wanda ya zo ya ce a zo a cika layin nan, a yi tsalle, a yi ihu, a yi, ku ce a'a, buɗe ka karanta mana. So muke mu samu haske na ilimi. Ina tabbatar muku yanzu akwai iri na guda 500, 500 product ɗin Abubakar Gumi. Isa Ali Ibrahim yaro ne ƙarami, ƙaninmu, amma yanzu yana ina? Ingila. Me yake a Ingila? PhD yake akan computer science. Product ɗin Abubakar Gumi ne Isa Ali Ibrahim Pantami. Yaro ne ɗan ƙarami, mahaddacin Ƙur'ani, mahaddacin hadisi. Muhammadu bin Uthman matashi ne, PhD yake da shi a history. To in na fara lissafa maka irinmu, product ɗin Abubakar Gumi ne. Don haka yau in ahalis sunna za su kafa jami'a a Najeriya, ba mu buƙatar kowa, mu ahalis sunna. Yasa mutane sun ga wai mun fitar da banner ta university, Albani University of Science and Technology, yana cewa wannan mutum mutumi ne ko da gaske? Da gaske ne, da gaske ne. Muna da registration har da CAC, Corporate Affairs, sun ba mu registration tun daga nursery, primary, secondary, university, da wannan sunan da ka gani. Ba da wasa ba ne. Amma abin da ya sa ko ka tashi cikin waɗancan daskararrun ne, saboda haka sai kake ganin kai wannan mutumin shi ɗaya ke yin haka. Kai baka san albarkar da'awar sunna ba ne, baka san albarkar da'awar sunna ba ne. Mu ma kenan da aka haife mu a zamanin bid'a da zamanin jumudi, me kake tunanin waɗannan 'ya'yan da ake haifa kuma a yanzu, wanda an riga an kawar da irin wannan daskin dari ɗin tunanin? Saboda haka ina so in gaya muku gaskiya, wallahi ku tashi ku yi ilimi. Ilimin nan na addini da za a sa ana karantar da ku ko ai Abubakar Gumi ya taba zuwa ya mana lacca ne akan engineering?
A'a, Ƙur'ani yake karantarwa da hadisi, amma a cikin Ƙur'anin da hadisin yake mana allura: ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu. In ka je sai ya ce, zo nan kai, kai na ga ya dace ka je ka karanta business admin, kai accounting za ka karanta. Yar gidan Abubakar Gumi, yashi mace babba, first class ta samu a nan Congo tun 1970, first class. Ta je ta zama chartered accountant. Ita ce a zamanin gwamnatin Bafarawa, ita ce ta riƙe accountant general na jihar. Jaridar This Day ba ta ƙaunar mu, ba ta ƙaunar Musulunci, ba ta ƙaunar Abubakar Gumi, amma da suka je suka ɗauko tarihin wannan baiwar Allah, suka nuna ƙwarewarta da iyawarta, daga ƙarshe sai suka ce, amma ba mamaki, she is the daughter of a prominent Islamic scholar in the name of Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Ina fata an gane. Suka ce ba mamaki in ta yi wannan ilimin, in ta yi wannan karatun, yar gidan Abubakar Gumi ce, gidansu gidan karatu ne. Amma ubanta ya karantar da accounting ne? Ƙur'ani ya karantar da hadisi. Amma kaga albarka karantar da me? Ƙur'ani da hadisi. Kuna jin wannan da kyau? Saboda haka kar ku sake, kar wani ya zo ya kawo maka waƙoƙi, ina rawar banjo, ka ce wallahi an yi, ta isa, ta isa. A zo a karanta Ƙur'ani da hadisi, shine zai saitu mu. To kuma aka zo ana karatun Ƙur'ani da hadisi ko, wallahi musamman a wannan zamanin zai rikita mutane, saboda ba su taɓa ganin albarka ba. Shine yanzu wannan da'awar da ni nake, da ni ɗin kaina, da wannan makarantar ko, yana daga cikin albarkar da'awar Ƙur'ani da hadisi, ba a sani ba. SSS kullum tambayar su kenan, mutanen gwamnati, 'yan sanda, sojoji, wai ina mutumin ne yake kaza? Wai da'awar Ƙur'ani da hadisi ce, ba ku sani ba. Ai ku matattu kuka sani, matattu kuka sani. Ka ga mutum ya sa riga 17 a jika, ya sa rawani bandir 4.5, rawani bandir 4.5, ina fasaha za ta shiga? Me zai iya? Ba zai iya ba. Saboda haka su abin da suka sani ko, wasu gajiyayyun malamai suka sani. Sai ka ga ɗan boko, ɗan siyasa, soja ya samu mulki, sai ce a nemo malami. Sai a je a samu wani malami yana tafiya da kyar, sai a ce to shine zai jagoranci malamai da za su je aikin hajji bana. Ban ɗaki in zai je sai an riƙe mai buta, an kama hannun shi, kuma shine jagoran alhazai. Ba dole a samu matsala ba? Amma ka san me yasa wannan soja ya zaɓi wannan? Tun da ya taso irinsu ya gani a malamai. To idan ya ga irinmu a fage na malanta fa, sai ce kai, something is wrong. Bai taba ganin malami dan boko, malami medical doctor, malami engineer, malami lawyer, bai taba gani ba. Saboda haka sai ya saka suspicion, sai ya ce akwai matsala, ku je ku bincike su, daga ina suke samun kuɗi, su waye ke tsara musu wannan abu? Saboda waɗancan matattu ne, ba sa iya ƙirƙiro komai. Je ka zauren shi ka gani, kunkunniya ce shekara 40 biyu babu, tana zuba a kan shi. Koko in zai sha, kuli yake zubawa a ciki saboda gidadanci. Koko in zai sha, kuli yake zuba a cikin koko. Auduga yake haɗawa da kuli yana ci. Ina zai yi fasaha? Kumbar shi ta kwana nawa bai yanke ta ba? Rigar shi ta kwana nawa? Zauren shi ya kwana nawa bai wanke ba? To sai aka ɗauka su ne malamai, waɗannan masu mutuwar kwakwalwar, matattu masu mutuwar ƙwaƙwalwa, sai aka ɗauka su ne malamai. Ba za su iya ƙirƙiro komai ba. Duk abin da za su karantar ko, sai dai abin da yake vicious cycle, abin da dama shi ake karantawa. Duk cikinsu wanda ka je mai da wani littafi ka ce, malam, na zo ka koya min Bukhari, ba zai iya koya maka ba, ba zai iya ba. Saboda me? Kwakwalwar shi ta mutu. Kadai yana iya karantar da littafin kadai da ya koyi karatun shi ne, shi ma sai da wasali.
Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Haza kitabu qawaidis salati, wannan littafi ne na ka'idojin sallah. Man arafaha faqad Arafa sala, wa man lam ya'rifha, wanda bai sani ba, la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batilatun, sallar shi ta ɓaci. Tammat bihamdillahi hutimat, ta cika da sunan Allah, ta gama. Haka ake yi, haka ake yi. Alwujudu samuwa, wal qidamu wal baqa wal muhalafatu. La ina ma'anar la? La halika, ba mahalici sai Allah, wala razika, ba mai azarta, wala ma'buda, ba abin bauta bi haƙƙin da gaskiya, illa huwa, face shi, rabbul ibadi, ubangijin mu bayi masu kamanni banban. Tammat, ta cika. Wannan ita ce rayuwar mu. Ina gaya muku wallahi, da irin wannan karatun ko, we will never go anywhere. Ba inda za mu je, ba inda za a ci gaba. Kuma irin waɗannan malaman ko, wallahi wala yalidu illa fajiran kafara. Barna za ta yi ta faruwa a anguwa, ba abin da za su iya tsinana muku. Ga su nan, su ne aka ɗauka malamai. To waɗannan 'yan siyasa da waɗannan 'yan boko da waɗannan sojoji namu da manyan ƙasanmu, an haife su ne a lokacin da duniyarsu waɗannan ne malamai. To duk wanda suka gani da wannan siffar, to shine za su ɗauka malami. Amma duk wanda suka gani da siffa irin tamu ko, to sai su ce wannan ɗan ta'adda ne, yana yi wa wasu aiki ne. Ai irin mu mun fi ƙarfin mai wani aiki sai Allah. Yo in za mu yi wa wani aiki, mu ba za mu zauna a Najeriya ba. Ina tabbatar maka da wannan, ba abin da za mu yi da ƙasar. Amma mun gane ne mu zauna mu yi wa Allah aiki irin yadda su Abubakar Gumi suka zauna suka yi wa Allah aiki a nan. In ba haka ba, abin da za mu yi da ƙasar. Yo me ke cikin ƙasar wanda za a zauna a ce shi ake jin daɗi? Wutar lantarki ko ruwan famfo? Tsaro ko zaman lafiya? Wayar tarho ko kuwa me ake jin daɗi a ƙasar? To amma ana so a raya ƙasar ne, shi yasa kaga Abubakar Gumi ya gama karatu, malamin shi Malam Yasin shi ya lallaɓe shi ya dawo nan. Ba haka ba, daga Madina da ya ce ba zai dawo ba, shi ba zai dawo ba. Malamin shi ya ce mishi a'a, koma. 2008 August, ƙasar Saudi Arabia ta bani aiki, za a ɗauke ni a matsayin injiniya a sani a telecommunication company ɗinsu. Gwamnan Makka, sai na ce wa wanda ya kai ni muka fito, na ce kai, ya ce e, ba inda zan zauna sai Najeriya. Ya ce a, ya ce mu fa a nan ƙasar mu in sarki ya ce kawai dole ka bi. Na ce a'a, ba zan yi ba. Ya ce to ka san shawarar da zan baka? Ya ce a to kada in sake ganin ka. Sai in koma in ce ni wallahi ban sake ganin ka ba. Amma ni in koma in ce ka ce a'a, ya ce mu ba a yin haka anan. Wallahi gwamnan Makka, polytechnic ce aka je za a yaye ɗalibai a Makka, aka kira ni aka ce in zo in yi jawabi da Larabci. Na je na yi jawabi da Larabci. Wani Indiya zai yi da Turanci bai zo ba, aka ce min ga takardar shi in karanta. Sai na karanta. Ka ji dalili, wakilin gwamnan Makka sai ya kira ne ce yadda kake jin Larabci haka kake jin Turanci? Ce ka yi makaranta a America ne? Ce a Najeriya ne. Sai ya koma gefe guda sai ya buga gwamnan da watan azumi, August 9, 2008, sai ce ga wani ɗan Najeriya, yadda yake jin Turanci haka yake jin Larabci. Sai ce a taho da shi. Sai ga na a Alkasrul Malik, Government House. Ikon Allah, gwamna ya fito da kanshi varanda. Muna zuwa, assalamu alaikum. Sai kuma yana Turanci, how are you? Na ce fine. Ce very good, very good. Da na dan watsa mai sai ce no, small small, small small, small small, small small. Sai na juya sai ne mai Larabci, sai ce masha Allah, tatakallam bil fusha. Na ce na'am. Muka shiga. Me ka karanta? Na ce mishi na karanta addini, ina da digiri na addini, ina da digiri na boko. Ya ce masha Allah. Da ya ce to ga karar gwamnatin Saudiya, duk wanda ta gane yana da digiri a engineering, yana da digiri a medicine, yana da digiri a pharmacy, in har sun amintu za su ɗauke shi, zai aikin shekara 5, bayan nan za a ba shi takarda ya zama ɗan ƙasa. Na haka na baka wannan offer ɗin, ka je ka yi nazari ka shiryo. Ya ce ga mutumina nan da ya kawo ka, sai ku ci gaba da magana. Shine muna fitowa sai na gaya wannan, na ce ni ba zan zauna ko ina ba sai Najeriya. Ya ce kai, ya ce wannan damar wasu na neman ta. Na ce a'a, ni kan ba inda zan zauna sai Najeriya. Amin, amin. To abin da ya kawo mu ƙasar kenan wallahi. In ba haka ba, malami na da ya graduating ɗina yana can, ba America ne a field ɗina.
Mark Myers, Michael Myers. Lokacin da result ina ya fito, shi aka aikawa. Ya zo ƙasar nan, sai ce ya kamata mu shirya mu tafi kawai can, saboda ka san ba America, sai ce za a samu kuɗi a can. You will make a lot of money, dollars. You are now a professional, first class. Follow me. Ce nan za ka zauna a ƙasar ku ka kunna kwamfuta a ɗauke wuta ta lalace? Ni ce ba komai, za mu sa janareta, za mu gyara ta. Sai dafa ni kawai, yana mamaki, yana ganin kai wannan akwai matsala. Yan kishin ƙasa ne, yaran Sardauna ne mu. Sai mun zauna sai ƙasar ta gyaru, insha Allah, insha Allah sai ta gyaru. Saboda haka jama'a musulmi, kun ji malam yake cewa fajamadatil uqul, shikenan sai hankula sai suka daskare, wal afkar, tunani ya daskare, ani tajdid, mutane ba sa iya kirkiro sabon abu, ai mutane ba sa iya sabunta abin da ya mutu, wal ibtikar, kuma mutane ba sa iya kirkiro sabo. Haka ake ko ba haka ake ba? Abin da ya mutu yanzu, duk malaman nan da ke zaure, duk wanda ka je ka ce maka sharhin Risala, ba zai iya ba. Duk wanda ka kai shi aikin hajji ko in ka ce mishi ya larabci da yaro dan sakandare, ba zai iya ba. Amma kuma an yi larabcin zai ce ba daidai aka yi ba. To gyara, sai ce a shi ma bai san zai gyara ba. Zai iya gyara abin da ya ɓaci ba. Sannan ya kirkiro sabo, ba zai iya ba. In ka zo ka ce malam rubuta mana littafi, ba zai iya ba, saboda ba a koyar da su yadda za su yi ba. Kawai takalidanci aka koya musu kawai, inna wajadna aba'ana. They cannot invent, ba za su iya kirkirowa ba. Abin da ya ɓaci kuma ba za su iya gyarawa ba. Ka je duk ka kewaye su, bai rage ko ɗaya ba. Ka je ka ce ya sa muku karatun Sharhu Sunna, ya sa muku karatun Bukhari, ya sa muku Abu Dauda, ya sa muku Tirmidhi, ba zai iya ba, saboda kwakwalwar ta mutu. Iya littafin da ya koya kawai, tammat wa khutimat bihamdillahi, nan zai tsaya, ba ƙarin gaba. Amma ina so ku gane fa, addinin Musulunci kawai aka yi wa haka, ilimin addini aka yi wa haka. Amma duk wanda ya je karatun boko kuma a nan ƙasar, za ka ga shi kuma fa kanshi zai waye. So ba su yadda sun kashe ilimin addini ba, ilimin boko ba, ilimin addini suka yi wannan kisan. Ku je ku ga yadda malaman suke. Sakamakon wannan, malamanmu sai suka waye gari suka zama kamar yadda kake gani. Shine me? Gasu nan a zaure. Duk anguwarku ka zauna ka tara yaran anguwar, ka ce cikin kuwa yake so ya zama irin malam da ke karantar da Risala? Duk wanda kaga ya faɗi haka ko to bai da wayo ne, dan primary one ne ko dan nursery. Ka je da kyau ka gani. Saboda me? Hatta yanayin da zai iya inganta zauren da za a zo a gana da shi ba zai inganta ba, sai ga zama a cikin dauɗa da ƙazanta shi kanshi wani portion ne na addini. To me yake faruwa? Sai 'ya'yanmu suka waye gari suna kyamar malanta, suna kyamar addini, saboda ganin gazawar waɗanda ke riƙe da malantar da addini. Duk yaron da ka ce mishi wane ne zai zama irin malam mai karantar da ƙawa'idi, ba wanda zai ɗaga hannu. Wane ne zai zama lauya, sai ga kowa ya ɗaga hannu. Wa zai zama likita, sai kowa ya ɗaga hannu. To wannan ba sharri ba ne? To dole ne a tashi a yi gyara game da wannan. Kuma gyaran ko ba wanda za a daka. Littattafai za ku sa a ko'ina, ku je ku yi ta karantarwa, ku yi ta wayan musu da kai, suna haskakuwa da hasken Ƙur'ani da Sunna. Shikenan sai ga sun zama 'yan birni. Sai ka ga a cikin anguwar ko bolan nan da aka shekara 30 ana zubarwa ko, sai ka ga wani yaro ya zai kirkiro wata na'ura wadda zai rinka juya bolar tana zama man fetur. Saboda an yi karatu. Amma bolar ta shekara 30 ana shakarta, ana mutuwa, ana ɗiban cututtuka. Amma saboda ana karantar da Ƙur'ani da hadisi, sai ka ga kwakwalwar wani yaro ta yi haske, sai ka ga ya ƙirƙiro wata na'ura, sai ka ga ana sa bola ana markaɗewa, sai ka ga bola tana fitowa a matsayin wani abu mai maiƙo can kuma ana zuba ta can ana matso kaza. Ka san cewa ana matso man fetur daga jikin bini da zugu? Bini da zugu, bini da zugu wannan da kake gani wanda ake kewayewa a gona, sai da aka yi karatu aka gano haka. In ba a yi karatu ba fa za a gano haka? Ba za a gano haka ba.
Duk sai an yi karatu. Yanzu baka ganin duk wata tsohuwar bola yara bi suke suna sakuce ta, ana recycling abubuwa. To sai an yi karatu. Idan ba ku yi karatu ba, haka za ku zauna ku zama bayin kowa, amma kuma ku zama ba bayin Allah ba. Don haka gashi nan sai malam yake cewa, wa hadha ainu ma aradahu haula'i dullal. Kun ga wannan abin da ya faru, musulmi su waye gari tunaninsu ya daskare wuri ɗaya, ba sa iya sabunta ilimi, ba sa iya sabunta malanta, ba sa iya sabunta komai. A walibtikar, musulmi su waye gari ba sa iya kirkiro komai a cikin addini ko rayuwa, shine asalin abin da waɗancan ɓatattu suka nufi ya faru. Wa man wara'ahum minal mufsidina, da waɗanda ke bayansu, waɗanda ke mara musu baya daga cikin waɗanda suke yaɗa ɓarna fil ardi, a duniya. Domin kun ga waɗannan da kuke jin su wai da sunan addini ko, za ka ji malam zai zo ya siffanta su. Su suna cikin ku ne kamar malamai, suna cikin ku ne kamar musulmi, amma matsayinsu ko malam za ku ji ya ce kamar matsayin gara ce, tana nan tana rarakar bishiya, tana nan tana rarakar bishiya. Gari na wayewa sai a ga ɗirkekiyar bishiya ta faɗi. Lafiya dama garar tana ta rarakarta. Zama da kasantuwar irin waɗannan munanan miyagun 'yan bid'a a cikin mutane, sharri suke haifarwa da mutane. Tsubbu su ne, istihara ta 'yan bid'a su ne, samun wani ɗan loko da za su rinka ganawa da mata su ne, duk wata shegantaka a cikin society da cikin community su ne. To me zai biyo baya? Duk wata lalata da kuma yaran anguwa da yaran gari suke, babu ruwansu. Yanzu ba ku yi mamaki ba, kamar yadda na ce jama'a, a cikin anguwan nan akwai gidajen karuwai sun fi guda 50. A nan anguwar gidajen karuwai sun fi guda 50, amma babu malamin da ya je kai kara wurin SSS ko wurin Sarkin Zazzau. Amma nan ana sallar Juma'a ƙarfe 10, ita ce matsalarsu. Yanzu matsalar sallar Juma'a ƙarfe 10 in barna ce, ta shafi wanda ya kawo kanshi ne. Haka ne? Gidan karuwai a cikin anguwanni fa ta shafi kowa, don baka amintu yarka te sha'awar wata karuwa ta kwaikwaye ta ba. Ku shiga cikin Magume, gidan karuwai guda nawa ne a Magume? Ku shiga Gyalle Su, gidan karuwai guda nawa ne a Gyalle Su? Duk ina waɗannan malaman suke da suka je suka kai wa sarki ana sallar Juma'a, ana karatu, ana zagin mutane? Ko kun fahimta? To in dai barna ce za a yada a bayan ƙasa, su san makal, saboda za ta gyara musu yanayi, mutane su zauna su zama jahilai. Amma aka ce ana karatu irin wannan, gani suke barazana ce gare su. To amma matsala ta riga ta same su. Na'am, ko da mu ko ba mu, da'awar ta riga ta kafu. Ina su Malam Bakar Gumi suke? Su Malam Bakar Gumi ba sa nan. Da'awar na nan ko ba ta nan? Da'awa tana nan, ta fi haɓaka. Da Abubakar Gumi ne musu matsala, yanzu kowane gari akwai irin Gumi aƙalla 50. To kaga aiki ya dawo musu baya. Sunan wata kasuwa a Muciya, gyara baya. Saboda haka jama'a matasa, kar ku sake duk wanda ya zo ya ce a cika titi a yi zanga-zanga, ku ce a'a, mu karatu za a yi. To kuma duk wanda ya zo zai hijacking karatun, ya koma da karatun ya zama kawai san ran shi ake, a ce a'a, ka bar malamin shi da kanshi ya iya karatun, eh to shi ya san abin da ya dace ya karantar da mu kawai, shikenan. A to ku tashi mana daga masallaci, shikenan, sai ku tashi musu daga masallacin, sai ku je ku gina naku, sai ku je ku gina taku makarantar, sai ku je ku samu ƙofar gidanku, sai ku je ku ci gaba da da'awa. Amma kar ku yi wasa. Kun ga yaran nan ƙanana, ku yi ta karantar da su Ƙur'ani da hadisi. Duk wanda ya zo zai musu waƙa da wani kacau kacau ko ku ce a'a, ku yi ta ɗura musu ilimi, Ƙur'ani da hadisi. Sannan irin waɗannan ranaku da kuka bullo musu da karatuttuka na mathematics da English da physics da chemistry, Asabar da Lahadi ku buɗe wa 'ya'yan musulmi Muslim refresher course. Ana wayar da kan musulmi, ana faɗakar da musulmi, ana koya wa 'ya'yan musulmi, 'ya'yan musulmi su iya Ƙur'ani, su iya hadisi. Sai teloli, Sai kafintoci, sai kanikawa. Ku kuma ku bullo mana da wani tsari yadda ina da 'ya'ya biyar, sai in tura maka guda uku ka koya musu ɗinki, kai kuma ka koya waɗannan kafinta, wannan ya koya waɗannan kanikanci, sai masu aikin kwamfuta, sai masu aikin saƙa. Al'umma su zama haka ko, to za a sami invention, za a iya ƙirƙiro abubuwa. Sai sallah ta zo, sai ka ga wani yaro ya fito da wata riga, ga ta mutunci ga ta gayu, sai ga samari suna ta zuwa ana ɗinka musu. Sai ga yaro ya samu kuɗi, kwana biyu sai zo ya ce, "Baba, ina son aure." "Wane, kana son aure?" "Eh." "Baka ga shekarunka ba, 16." Sai ce, "A baba, ba komai. To ai ni ban da hali." Sai ce, "A baba, ka kwantar da hankalinka, ai ina da komi nawa na tattala, zo ka gani baba." Sai uban ya ce, "Allah ya maka albarka." Saboda me? Yaro yana karatun boko, yana na Muhammadiya, ya iya sana'a. Me yasa? Saboda kun je anguwarsu kun buɗe makaranta. Amma in kuka buɗe wurin tsalle da zanga-zanga da reverse da dawowa, 'yan ƙwaya ne za su ƙaru. Ba kwa ganin me yake faruwa? Duk sanda 'yan Shi'a suka shigo garin nan za su yi zanga-zanga, mutum nawa ne suke asara? Duk sanda sarakunan gargajiya suka zo za su yi hawan daushe ko hawan sallah ko na bariki, mutum nawa ake kashewa? Jini nawa ake zubarwa? To Ahlus Sunna, kar ku shiga. Ku je masallatai duk ku buɗe karatu. Duk wanda ya ce muku ba za ku yi karatu ba, ku maka shi a kotu, ku ce kawo dalili. Ya kawo dalilin da ba za a yi karatu ba. Saboda haka wannan shine zai raya mu. To daga nan ko za ku ga an fara ƙirƙiro abubuwa na ci gaba. Za ku ga musulmi da Annabi ya zo ya raya su, sallallahu alaihi wa sallama. Larabawa gidadawa ne jama'a. Larabawa 'yan ƙauye ne, ba su da fasaha ta yin abubuwa sai fasahar magana. Amma bayyana Ƙur'ani da hadisi a cikinsu, sai ga Larabawa sun fara kirkire-kirkire, sai ga Larabawa sun fara gano abubuwa, sai ga Larabawa kowa su yake so ya koyi da su. Haka za ku zama Hausawa da Yarabawa da Inyamurai in kuka riƙe Ƙur'ani da hadisi. Amma wallahi in aka cika ku ana sa ku kuna rawa kuna tangaɗi, aka sa ku da ku da matanku da jirajirai kuka fito titi kuna zanga-zanga, wallahi ba abin da za ku iya zama sai 'yan iska. Ba abin da za ku iya kirkirowa, ba za ku iya ci gaban komi ba, ba wani tasiri da za ku yi. Kuma wallahi bari ku ji, ba kafirin da zai gan ku ya kalle ku a matsayin barazana ga addinin shi. Saboda me? Irin abin da yake yi ya ga shi kuke yi. Kafira tana gashin masara, kun fito kuna zanga-zanga, kun bangaje ta. Ɗan kaskonta da ta hura za ta gasa masara ta siyar, kun zo kuna gasa mandirin da kuke kaɗa a zanga-zanga. Bajujala da ake bugawa a coci, kun zo kun riƙe kuna bugawa da sunan addini. Janjami da fasto yake yawo da shi, kun wuce kuna ɗaure da shi. Me zai gani? Zai ga waɗannan fa duk 'yan ƙungiyarmu ne su ma. Shi ne kawai. To amma duk lokacin da aka gano kuna karatuttuka, to a lokacin ne za a fara tunanin, to waɗannan fa za su zama barazana gare mu. Saboda me? Saboda waɗannan za su rayu, saboda za su rayar. Ka san cewa waɗannan kalmomin da Abubakar Gumi yake faɗi a jumla ɗaya kawai su ne suka raya mu. Yana karatun hadisin sai ce, "Ku yi karatu, ku je ku karanta engineering, ku je ku karanta accounting." Waɗannan kalmomin fa su ne suka raya mu, don ka san albarkar bakin sunna, albarkar bakin Ƙur'ani da hadisi. In ka je ka zauna, "Malam, na gama makaranta, ga takarduna," sai ce, "To kai wannan, eh, za a tura ka refinery, za ka je ka yi aiki." Sai ya buga waya, "Wane, eh, ga wani yaro nan za a turo." Ana zuwa, a kai, eh, a to shikenan, tsaya nan. Yanzu ba wai abu ne na son zuciya ba, a'a, malam ya tura ka kayi karatu, to ka dawo, "Malam, eh, ga certificate din nayo, ai min addu'a, sa min albarka." Sai kuma ya ce, "To bari a tura ka refinery, bari a tura ka kaza, bari a tura ka kaza." Ko kuma ya ce, "A'a, kai wannan, eh," abin da ya gaya Salihija kenan, ya ce, "Kai na ganka kana da tsantseni irin nawa, duk inda na tura ka rikici za a yi da kai. Na haka ka je ka kafa kamfani." Sai buga waya, "Wane, eh, don Allah ga yaro na nan zan turo, a samu a mai rijista na CAC, Corporate Affairs."
Shine Afri Project Consortium. Ni na yi aiki a ƙarƙashin kamfanin 1996 zuwa 1998 a Abuja, a Wuse Zone 4 nan ƙasa kana gangarawa. Sai Salihijo ya zo ya kafa. Shine za ku ji su ne wa